A irin wannan lokacin yawanci email ɗinmu muna wasa da shi, kuma idan aka sace maka email ko aka maka hacking email, kusan komai naka ya lalace. Saboda me na ce komai naka ya lalace? Saboda da email ɗinka kake buɗe komai, kake buɗe exchanger, kake buɗe komai da komai na cikin rayuwanka. So kamar yadda ka sani, idan email ɗin nan ya ɓata, to komai da komai ɗin nan naka ya ɓace, ko da ko mene ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokacin. So a wannan bidiyon zan nuna mutum yadda zai kare email ɗin shi, duk da Allah ke karewa, amma ya ce tashi in taimake ka. Zan nuna maka yadda zaka wasu dabarbaru da zaka yi wurin ka tsare email ɗinka daga hackers, wato attackers kenan. Idan ka yi wannan abubuwan da ta nuna maka, na tabbata da insha Allahu email ɗinka ko da mutum ya yi attempting ɗin ya shiga, ba zai iya ba insha Allahu, da yardar Allah. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Abu na farko, bayan ka yi subscribing, don Allah ka yi liking, ka yi sharing ɗin wannan bidiyon. Hakan zai taimaka ya ƙara mana ƙarfin gwiwa wurin kawo muku update cikin sauƙi. A kamar yadda kuka sani, wannan channel ɗin tana kawo abubuwan da suka shafi technology, application da ma internet marketing baki ɗaya, da ma abubuwan da suka shafi security, kama daga crypto da dai sauransu. So wannan shi ne. Abu na farko da za ka yi shi ne, idan ka buɗe wayarka, za ka zo inda aka sa Chrome browser, mutum zai yi clicking a kansa. Za mu je mu shiga email ɗinmu ne mu ƙara mashi tsaro. Ko da a ce email ɗinka na da tsaro, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Abu na farko, za ka rubuta Gmail sign up. Ga shi nan, ko Gmail login, duk wanda ka sa is okay. Za ka iya sa Gmail login, za ka iya sa Gmail sign up. So da fari, bayan ka sa Gmail login ko Gmail sign up, za ka ga site site kala kala. Abu na farko da za ka yi, ba kowanne za ka zaɓa ba, wannan za ka buɗe. Wannan wanda aka sa Google account sign in. Ka tsaya ka karanta, ko da a ce a nan ka gan shi, dole shi za ka canza, shi muke buƙata. Google account sign up. Ku lura sosai. Kun ga wannan Google email Gmail aka sa kawai. So wannan muke buƙata, za ka yi clicking a kansa. So da zaran ka buɗe shi, haka zai buɗe maka a kowace waya ce, kowace waya kake aiki da shi, haka email ɗinka zai buɗe maka. So za mu canza email saboda ba ko da yake bari mu yi aiki da wannan saboda ku fahimta. So a kamar yadda kuka sani, bayan mun zai ce maka "Welcome to Mustapha", ya danganta da sunanka da ka yi aiki da shi. Kafin mu je ga ko'ina, kada ku manta da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Hakan zai taimaka da mun ɗaura bidiyo, YouTube su tura muku notification instantly. A kamar yadda kuka sani, har ila yau, idan ka shigo cikin email ɗin, za ka ga akwai personal information, akwai data da dai sauransu, akwai data and privacy, akwai security, akwai people sharing, akwai payment and subscription. Musamman wurin payment and subscription ɗin nan, kamar yadda muka saba yin payment da wasu katukan mu online, so yana da matuƙar amfani mutum ya tsaya ya kalli wannan bidiyon saboda ya lura da me za a gaya mishi da kuma me za a yi a cikin wannan bidiyon. Abu na farko, za ka zo nan inda aka sa data and privacy. Duk da dai kamar ba ma buƙatar aiki da data and privacy, amma shi ma yana da amfani a mu duba shi. So ba akwai profile da ake gyarawa a nan, shi ma ya danganta. So bari mu koma ɓangaren security, nan ne za mu yi ainihin aikinmu. Ɓangaren security. Abu na farko, idan ka yi scrolling, akwai abin da ake ce ma two step authenticator. Me ake ce ma two step authenticator? Idan muka yi clicking a kansa, za mu ga namu kashe yake, kuma yana buƙatar mu kunna shi. Bayan mun kunna shi, zai ce "Verifying is you complete sign in using your passkey." Zai ce mu yi amfani da passkey ɗinmu wurin yin login. So za mu taɓa try another way, ya danganta, zai tambaye mu password ɗin wayarmu, sai mu sa. So ga shi nan yana tambaya na, yana loading, za mu jira shi ya gama loading. So abin da ake ce ma two step verification shine wato ka yi adding na phone number ɗinka ga wato ainihin email ɗinka. Kamar yadda kuka sani, za mu yi adding phone number da ku. Abu na farko, za ka taɓa inda aka sa "Add second step to your account". Za mu yi clicking add phone number ɗin nan. Yana da matuƙar amfani mutum ya sa number wayarsa, kuma kar ka yadda ka sa number da ba kai ka yi rijistan ta ba. Ko in dai baka da number da kai ka rijistan ta da kanka, ka je ka ara number wani ɗan gidanku wanda ka tabbata da kanshi ya rijista, ka yi amfani da shi. Nan sai ka sa country ɗinka, saboda yana da hatsari sosai mutum ya je ya sa number da ya san ba shi ya rijista ba. Matsalar da ke fuskantar mutanenmu kenan, Mutum ya je yana sa number da ba shi ya rijista ba, saboda halin yanzu da ake ciki dole komai sai da NIN number. Sai ka ga mutum ya je yana amfani da number da ba shi ya rijista ba. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne, kuma wannan kasada ne. Kuma duk mai yin wannan ya tabbata da cewa ko ba yau ko ba daɗe ko ba jima, wataran in bai hankali ba zai iya rasa komi nashi, kama daga kuɗinsa ko wani abunsa ko wani mining ɗinsa, kai ko ma menene yana iya rasawa. So bayan ka sa number wayarka, sai ka taɓa next. Kamar yadda kuke gani za ka
Yawwa, kamar yadda kuka sani, za a tura da wato code ta wannan number wayar tamu. Za a tura da code ta wannan number wayar tamu. Yanzu haka Google sun tura mana da code. Za mu je mu ɗauko wannan code ɗin, za mu taɓa verify. Za mu taɓa verify. Za mu taɓa verify. Wannan shine two step authenticator. Kun ga sun ce "You are now protect with two step verification. When sign in your ask Google for" menene. Duk sanda za mu buɗe, wataran za su iya tambayar mu wannan number, wato mu sa ta. So wannan shine amfanin two step verification. Sannan babu wanda zai iya shiga maka account ba tare da an tura da wannan code ɗin ta number wayarka ba. Kaga ko da masu irin Pi da masu menene, kai duk wani abin da kake da shi, email shine jagaba. Email kuma shine ya kamata ka tsare, ka tsaya tsayin daka, ka tabbata da cewa yana da kyau kuma ka saita shi da kyau. So yanzu mun kunna two step verification a kamar yadda kuke gani. Za mu koma baya. Akwai abubuwan da ake akan Google, kama daga authenticator app, wannan passkey ɗin, wannan authenticator ɗin kowa ya riga da ya san shi, yana da kyau shi ma sosai, kuma ya kamata shi ma muna aiki da shi, amma ba dole ba ne. Amma shi ma ya kamata in nuna muku yadda ake sa shi ga full attention na kariya ga account. Yana da kyau ka sa shi. Ya ake sa shi? Shi yadda ake sa shi, za ka taɓa authenticator. Idan muka yi clicking a kansa, za mu taɓa set authenticator. Wannan kowa ya riga da ya san shi, duk wanda yake aiki da Bybit ko wani abu makamancin haka ya san shi. So wannan shine, za mu taɓa next. Za su ce mu sa code. Enter menene? Enter six digit code that you see in the app. So wannan zai ɗan ɗauke mu dogon lokaci, amma shi ma in ka samu time yana da kyau ka saita shi. Bari mu gwada saita shi. Muna da authenticator ɗin a wayarmu. Wannan shine Google Authenticator ga wayanda ba su san shi ba. Duk wanda yake da Binance ko Bybit ko Bitget ya riga da ya san wannan wato authenticator ɗin. So wannan shine. Ya kamata su ba mu code amma ba su ba mu ba. Wannan QR code ɗin suka ba mu. So kuma ni gaskiya na fi so su ba mu key. Akwai wani key da suke badawa. Bari mu duba mu gani ko sun ba mu. Authenticator app, then tap enter the setup key enter. Ok, na gane. Wannan na email ne daban wanda zan muku bidiyo insha Allahu, zai ɗauke mu time kuma bana son bidiyon yayi tsayi. Bari in je ga abubuwa masu muhimmanci wanda su ya kamata mutum ya fi lura da su. Kamar yadda kuka sani, ɗazu mun zo ɓangaren settings, mun kunna wannan two step authenticator, gashi nan yayi marking. Sannan ga password ɗinmu, za mu iya canza shi in muna da buƙata. Sannan akwai skip password, shi ma za mu iya canza shi. Akwai Google Prompt. Wannan Google Prompt ɗin a devices ɗin da kake aiki da shi ne yake amfani da shi. Yauwa, mu tsaya mu kula a wannan wurin sosai. Majority mutanen mu ana musu adding ɗin email ɗinsu ba tare da sanin su ba. Sai wani ya je ya ɗaura email ɗinsu a wayar su yana aiki da shi ba tare a wayar shi ba yana aiki da shi ba tare da sun sani ba. So idan ka zo nan ɓangaren Google Prompt, ka yi clicking akan Google Prompt, za ka ga a duk wani me yake da suna, duk wani waya da aka taɓa ɗaura wato account ɗinka. Duk wani waya da aka taɓa ɗaura account ɗinka. So wannan shine wayoyin da aka ɗaura wannan email ɗin, gashi nan Tecno Spark 7, Huawei, Infinix da dai sauransu. So ya danganta, za mu yi clicking mu dawo baya. So wannan shine. Idan ka ga wayar da ba taka ba, yanzu mu koma ɓangaren Google Prompt. Google Device Prompt. Misali, mu ƙaddara mu ce wannan Infinix ɗin ba wayar mu ba ce, za mu yi clicking a kansa. Idan muka yi clicking a kan wannan Infinix ɗin, a wannan manage devices za mu yi clicking, afwan. Bayan mun yi clicking akan manage devices, zai buɗo mana ya faɗa mana wayar da ke kan wanda ke a inda email ɗin mu ke kai. Mu ƙaddara cewa wannan Infinix ɗin ba a kanta email ɗin mu yake ba, za mu yi clicking a kanta. Idan muka yi clicking, za mu taɓa nan inda aka sa sign out. Gashi nan.
Za mu taɓa inda aka sa sign out, misali kamar haka, sai mu taɓa sign out. So in na wani ne ma, ko da a ce wayar wani muka gani a nan wadda ba tamu ba, haka za mu mata mu cire ta. Kun ga zuwa, kun ga a ƙasa ta sa mana sign out. So wannan shine. Har ila yau, idan baka yi subscribing ba, ka yi subscribing, saboda hakan zai taimaka da mun ɗaura bidiyo YouTube su tura maka notification. Sannan akwai two step verification da ake na phones, wanda za ka iya ɗaura different number. Yana da muhimmanci shi ma ka ɗaura number biyu. Misali, akwai recovery phone number, shi ma yana da kyau sosai ka sa number da ba maybe kana da number ƙwara biyu, sai ka yi clicking, sai ka sa ɗayar number ka. Idan ka taɓa a kai, za ka ga ya buɗe maka. Amma shawarar da nake ba mutane, wannan recovery yauwa, sai ka sa number ɗaya, number ka a nan. Ɗazu mun sa number mu ta farko, nan number ka ta biyu za ka sa, ko number wani ɗan uwanka. Nan kuma akwai inda aka sa, me yake da suna? Akwai inda aka sa wannan recovery email address, shi ma yana da matuƙar amfani. Amma mostly ana samun matsala akan recovery email address. So shawarar da zan ba mutum, idan dai ba ya tabbata yana da wani ɗan uwa wanda ya san abin da yake ba, ya ɗauka nashi ya sa, ko kuma ya buɗe wani email ɗin ya sa nashi. Yana da hatsari gaskiya, saboda mostly wataran at the end mutum ya zo ya rasa shi, ya rasa account ɗin shi gaba ɗaya. So ni ban ma ba ku shawarar ku sa ba. Kawai mutum ya sa wa'innan lambobin ne, ya tabbata ya yi verification da su. So wannan shine a hanyoyin da ake kare email, wanda na tabbata da idan dai kai wannan two step verification ɗin, ka bi shawarwarin da na faɗa maka da kuma step ɗin da muka bi a cikin wannan bidiyon, na tabbata da insha Allahu, da ikon Rabbus samawati, ba za a taɓa hacking ɗin email ɗinka ba, ko ta halin yaya ne ko ma ta mene ne. Wassalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Allah ya ba mu sa'a, ya taimake mu, ya sa mu yi nasara a rayuwar mu gaba ɗaya da kuma a duk wani abu da muka sa a gaba. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin maƙiya, daga sharrin mahassada. Wannan email ɗin na kowa da kowa, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kare kowa, ya tsare mu, ya tsare sa. Muna kuma roƙon Allah ya taimake mu akan duk wani abu da muka sa a gaba na alkhairi. Allah ya shige mana gaba. Wassalamu alaikum, mu haɗu a next video.